Alu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya kamata duk wani ɗan arewacin Najeriya ya tsaya ya ji abin da yake faruwa kuma ya san irin masifun da ke tunkaro arewacin Najeriya, wanda za mu ce Ubangiji Allah ya dakatar da shi kuma ya yi mana maganinsa. A 'yan kwanakin nan dai kun ji labarin wata sabuwar ƙungiyar ta'addanci da ta ɓullo a yankin jihar Sokoto zuwa Kebbi, wacce take gudanar da ta'addanci, wanda kamar yadda wani lauya kuma masani akan harkokin tsaro wato Bulama Bukarti ya faɗi illolinta da kuma illar da ta zo yi wa yankin arewacin Najeriya. Da farko dai Bulama Bukarti ya faɗi wannan ƙungiya a matsayin za ta iya fin Boko Haram da kuma ƙungiyar ta'addanci ISWAP yi wa arewacin Najeriya illa. Kamar yadda ya bayyana dalilansa, ya ce sun kwashi shekaru ya kai 6 suna yaɗuwa a yankin na arewacin Najeriya domin su gudanar da ta'addanci, wanda sai a 'yan kwanakin nan aka fara ganin ayyukan nasu na ta'addanci. Lakurawa dai an tabbatar da cewar suna da jiragen yaƙi mara matuƙi, wanda ko da an ɓaro shi an harbo jirgin babu kowa a ciki, suna sarrafa shi da remote ta wani ɓangare na yankin sansanoninsu da suke laɓewa. Wannan dai ba ƙaramar illa ba ce ga yankin arewacin Najeriya. Kuma dai Bulama ya ƙara da cewa sun tanadi muggan makamai a tsawon shekaru 6 da suka yi suna kwanton ɓauna domin jiran lokacin da za su fara gudanar da ta'addanci a yankin na arewacin Najeriya. Sanin kanku ne dai arewacin Najeriya ta sha fama da 'yan ta'adda iri-iri kala-kala yau kimanin shekaru 14 ana fama da ta'addanci a yankin arewacin Najeriya ta hanyar hallaka al'umma da sace-sacen mutane da shanu da hana noma da daƙile harkokin kasuwanci da sauransu, wanda yankin arewacin Najeriya ya kasance ɗan bora a wannan ƙasa kamar yadda wasu suke faɗa, wanda hakan ya tabbatar da cewar ya kawo naƙasu matuƙa ga tattalin arziki da kuma ci gaban yankin na arewacin Najeriya, wanda daga ƙasashe da dama an tabbatar da cewar waɗannan 'yan bindiga suke lallaɓowa su shigo yankin arewacin Najeriya, saboda mutane sun ce a ganin su yankin arewa aka raina, don haka a nan ake baje kolin ta'addanci. Wace addu'a za ku yi wa jami'an tsaro wajen yunƙurinsu na kawo ƙarshe da kuma yaƙar waɗannan 'yan ta'adda da suke ta haifuwa a yankin arewacin Najeriya?